Tattaunawa da shugaban 'yan ƙungiya masu hada-hada da kasuwanci na gwangwan a jihar Lagos. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka da matsayinka da ma taƙaitaccen tarihinka.
To, assalamu alaikum. Sunana ɗai Alhaji Ibrahim Abdullahi Soja, Sarkin Gwangwan Jihar Yamma. Sarkin Gwangwan Jihar Yamma kuma ambassador na zaman lahiya. Sannan a halin yanzu, da izinin Allah, ina riƙon ƙwarya ƙungiyar gaba ɗaya na Najeriya gaba ɗaya. Kuma ni ne sarkin yaƙin Ojota. Sannan ni ne kuma Otun Babalaje na Ojota Kingdom, insha Allah. Kuma ina ɗaya daga cikin Board of Trustees na ƙungiyar gaba ɗaya na ƙasa. Ya sorry.
Ranka ya daɗe, menene sana'ar gwangwan?
Eh?
Menene sana'ar gwangwan?
Sana'ar gwango? To, sana'ar gwango na ɗaya shine kamar kayan da kike amfani da su wanda kin kasancewa ke a gare ki kayan sun lalace, kamar mataccen mota gaba ɗaya wanda baya tashi, ya lalace gaba ɗaya. Ana kiran shi gwango, harkar gwango. Shine waste to wealth, in ji Turawa.
Wane irin nau'in sana'ar gwangwan kuke a wannan gurin mai albarka?
To, nau'in sana'ar da muke yi shine, a taƙaice, na ɗaya za ki ga matasa a waje suna ta aiki, suna aiki waje, aikinsu kuma kala-kala ne, ba kala ɗaya ba a cikin harkar gwangon. Kuma muna da yara waɗanda mun tura su wurin sayan kayayyakin a cikin gari.
Ranka ya daɗe, wannan wani irin tasiri wannan sana'a take da shi wajen tallafawa matasanmu na musamman na arewa?
To, a tarihin kasuwan nan, aikin nan da muke yi, gaskiya a cikin kashi 100, kashi 85 duk 'yan arewa ne ke wannan harkar na gwango. Saboda an san ɗan arewa da sadaukar da rayuwarsa ga duk wani abin da yake nema. Ainihi in dai nashi ne alheri, zai saka rayuwarsa gaba ɗaya juya a kansa. Don haka 'yan arewa suke da kashi 85 a wannan harkar na gwango a ƙasarmu ta Najeriya.
Ranka ya daɗe, menene bambancin sana'ar gwangwan a kudu idan aka kwatanta da na arewa?
To, bambancin sana'ar mu gaskiya ba wani bambanci. Sai dai mu ce kamar yadda wasu jami'an tsaro ke damuwar yaranmu a nan kudu, ba kamar can arewa ba ne. Saboda can arewa, in kin lura, arewa kai a gida kake, baka da wani dogon cewa wai ka damar da kanka ga harkar duniya, don duk yanda ka ƙara sana'arka cikin gidanka za ka yi. Amma nan kuma kana ƙarewa cikin gidan haya ka yi, ko kuma abin da Allah ya hore ma, gidan da Allah ya hore ma a nan.
Ranka ya daɗe, ko a wannan gida adadin matasa nawa suke cin abinci a ƙarƙashin ka?
A nan gidan kai suna da yawa, kamar 270, insha Allah.
Ranka ya daɗe, a kan kanka adadin matasa nawa kake tallafawa da wannan sana'a?
Gaskiya waɗanda nake suna da yawa.
Wane irin nasarori ka samu da wannan sana'a?
To, alhamdulillah, nasarorin da na samu a wannan sana'a, na ɗaya sai hamdala, na biyu kuma sai hamdala, na uku sai hamdala. Na huɗu shine a cikin aikin nan na yi ƙoƙari na koma makaranta. Yanzu haka na ƙare university ɗina a cikin wannan aikin. Kuma a cikin wannan aikin kuma, alhamdulillah, na aure, na ba da aure kuma a mutane da yawa da izinin Allah. Sannan kuma ina da waɗanda har ma sun hita waje a kan wannan aikin, a wannan aikin da muke yi. Kuma alhamdulillahi, na je Makka ba sau ɗaya ba sau biyu cikin wannan aikin. Sannan na je ƙasashe da yawa a waje a cikin wannan aikin da muke yi. Don ba don komai ba, na je in leƙa in gani shin ƙasashen shin ɗaya muke da nan ƙasarmu Najeriya, irin kamar abubuwan da ke taya a yanayin kasuwancin wannan ƙasar da can ɗaya ne ko ba ɗaya ba. To, duk waɗannan abubuwan na akan wannan sana'ar ne. Kuma alhamdulillahi, akan sana'ar nan an bani ofisoshi da yawa, kamar me, kamar shugabanci da ake bani akan wannan kasuwar ne namu. Kin ga an bani shugaba na Otun Babalaje, a fassara da Yarabanci shugaban 'yan kasuwa kenan, wanda shi Oba ya bani a nan Lagos. Sannan an bani shugaban nan kasuwa a nan Lagos.
An bani kuma na jihar Yamma gaba ɗaya, kuma akan wannan kasuwar ne a nan a jihar Yamma ɗin nan. Kuma a halin yanzu da muke magana ina shugaban gaba ɗaya, kamar president ɗin na kasuwar gaba ɗaya a Najeriya a halin yanzu.
Ta yaya kuke magance baza gurbi a wannan sana'a?
Sake faɗi na?
Ta yaya kuke magance baza gurbi a wannan sana'a?
Ai Ai gwargwado, alhamdulillah, ke san a harkar sana'a, mutum a harkar rayuwarsa na duniya, ka san abin da ya dace, ka san abin da bai dace ba. Kin gane ko? Ke san gwargwado irin wanda zaki aje, kin san wanda bai kamata ki aje. Duk saboda akwai wanda za su zo su ɓata muku suna gaban za wanda bai kamata a ce an aje su ba. Don haka alhamdulillah muna iya kai yanzu.
Ko akwai wani shiri da kuke yi na kare haƙƙin members da ake cin zarafi ko ake musu bisa rashin adalci?
Eh, da izinin Allah muna akwai shirye-shiryen da muke yi, muna yi a ƙarƙashin ƙasa. Ba abin da muke so mu buɗe jama'a kowa su sani ba. Insha Allah muna kuma son mu ɗauki matakin ne ba ɗaya ba biyu ba.
Me ya fi baku matsala a wannan sana'a?
To, matsalar da muke samu a wannan sana'a shine gwamnati sun ƙi ba mu kariya. Ya kamata a ce gwamnatin Najeriya sun ba mu kariya. Na ɗaya, muna ba matasa aiki a wannan ƙasar. Muna ba matasa aiki. Sannan yanzu kin san yanzu lokacin demokradiyya ne. In mun ka ce lokacin zaɓe mu jaye yaranmu, mu jaye yaranmu, ba wani zaɓen za a ci Najeriya har dai Arewa. Saboda a taƙaice barin yanke muku, muna da yara sama da 7 million, muna da yara sama da miliyan 7 waɗanda ya zamanto cewa 'yan ƙungiyarmu ne a wannan aikin. Kin gane ko? Amma gwamnati sun ƙi su san da mu. Ya kamata a ce ko ba a yi ba, a ce Arewa ana da kamfanuka da yawa wanda gwamnati ce ta yi muna. Mun san abin da muke a kan wannan kasuwa, kuma mun san abin da ya kamata mu yi a wannan gwamnati, a wannan kamfanin, na cewa mu sa matasa su samu aikin yi. Mu ba mun ce su ba mu ba, no, a ba mu ba matasa su yi aiki. Ga Ajaokuta Steel nan kuna gani shekara da shekaru sai dai a ce wannan gwamnati su to su yi su fita, wannan gwamnati su to su yi su fita. Me zai hana in Ajaokuta, in a ce abin yawa gwamnati girma na su yi, me zai hana su yanka a raba shi kashi uku, a yi kashi guda a gyara saboda a samu aiki a ƙasanmu? Wannan Ajaokutar da kike gani lokaci guda an kai da su da Brazil. Yanzu haka in kin ga duk wannan manyan motocin da ake na manyan malfolo malfolo ɗin nan na lokaci guda ne aka yi da wannan Ajaokuta. Ke ga mu mun samu ci baya, amma su ga nan suna yin motoci kala kala, mu kuma muna nan muna minayici da junanmu.
A ƙasar Sarkin Yaƙi, kowane jan hankali za ka yi wa membobinka?
Well, jan hankali da muke wa mambobi har gobe ba daina za mu ba shine mu zamna lahiya. Babu kamar zaman lahiya a ƙasanmu. Ina mai jin ciwo in ji cewa a ce ɗan gwango, in dai har harkar gwango kake a Najeriya, a ce an same ka a harkar taɓarɓarewa, a same ka irin cikin wannan harkokin, ko kuma harkar maye, ko kuma wani abu, a ce a same ka wurin, ba jin daɗi na ba ne. Don haka yana da kyau a ce kai a matsayin kana yaro matashi ka koyi darasi daga shugabanka, ka koyi darasi daga shugabanka. So don haka na duk waɗannan abubuwan suna ci mun tuwo a ƙwarya, amma da izinin Allah na san ga yanda muka ɗauko tsari yanzu na tafiya da harkar gwango, da izinin Allah za mu huce gaba da izinin Allah.
Wane fatan alkhairi za ka yi ga abokanan sana'arka na nan da ma na mutanen Arewa?
To, fatan alheri zai na ɗaya shine ina musu fatan alheri na cewa don Allah a zamna lahiya. Babu kamar zaman lahiya a duniya. Duk yanda ka samu kuɗin babu zaman lahiya, tafiya ba za ta yi ba. Sannan na biyu shine a tabbatar da cewa mu samu haɗin kai. In dai kanmu yana haɗe, in dai kanmu yana haɗe, to yana da wuya a ci zarafinmu. Sannan na uku, ga mu manta mu ci gaba da wa ƙasarmu addu'a. Mu wa Najeriya addu'a na a zamna lafiya. Shugabanni a ci gaba da yi musu addu'a. In ba a wa shugabanni addu'a an zo ana ta zagin su, a daina zagin duk wani shugaba. Duk wani shugaban da ka ga ya hau, to lokacinsa ne ya ƙare lokacinsa, in ya ƙare ci lokacinsa ya ta zai yi. Da izinin Allah an ka wani zaɓe, in shi ya ci falillahi alhamdu, in bai ci ba wani sai ya hau. Amma kuma a ƙasarmu Najeriya muna buƙatar addu'a na talakawa wanda mun cinci kanmu cikin wannan halin yanzu. Don haka Ubangiji Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a Najeriya. Assalamu alaikum.
Ranka ya daɗe, mai son Mu'amala da kai, ko akwai wata hanya da zai sami ka ko lambar waya?
Eh, lamba ta buɗe take 24 hours insha Allah. Zero, in kana son ka same ni, 080 37 21 75 96. Kuma in baka samu lambar ba, in dai har kana Lagos ko kuma duk inda ma ka to ka ka nan Ojota, Ojota nan Ojota dai, da izinin Allah duk ɗan babur ka samu ko mai adaidaita sahu ka samu, ka gaya musu cewa kana neman Ibrahim Soja, to insha Allah za a kawo ka. Ko kuma in kuma ka ɓace, kana da dama ka nemi jami'an tsaro, ka je nan police station, ka ce kana neman charge office. Duk charge office ɗin da ka zo wannan dai wajen, insha Allah ka tambi sunana, za a zo a neme ni. Sannan kuma ni ne kuma SSA na shi chairman, mai girma chairman na Kosofe, shine Muyo Shaurire, shine chairman ɗinmu na local government. Ni ne SSA ne shi na harkokin arewa insha Allah.
Mun gode.
Assalamu alaikum.
Kallo da.